Gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba, gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba. Gidan
Daman zuwan jiran ki nake. Na samu labarin duk abubuwan da kika yi. An labari ya san mun. Fi sabilillahi da so baki kyauta abin da kike yi. Dan Allah ya baki, Allah ya azurta ki da gida. Kula ka dan adam a rayuwa ba daidai ba ne. Ki san wannan. Duk abin da kika yi, rashin mutuncin da kika nuna a cikin wannan gida naki da kika yan haya a ciki, ba fa daidai kika yi ba wallahi. Kuma kina zubar mu darajar mu, kina zubar da mutuncin mu.
Kai fa kowa ka fi kowa fa sanin halina na kirki fa. Yaya, ka dinga adalci a maganar ka. Yawwa. In an faɗi laifina kuma a faɗi kirki na, haka ya kamata a yi.
To ai sanin halin naki ne isa aka na yadda da magana aka zo aka gaya mu. Da haka ne ina baki shawara ki gyara halinki. A rayuwa wallahi tallahi arziki Allah ne yake azurta kowa da gidan shi. Wanda kika sa a haya kike nan kina ganin cewa ba za su mallaka ba ta rana, za su iya mallaka.
Au shikenan kuma sai in zama bantal batete. Shikenan ga gidan haya nan na yi, sai in bar kowa ya cin kashin da iga dama a ciki. To guri babu in ji bature ya ce babu kwantarar ba kawai, shikenan ni sai in bar sakakakaka kamar shanun dawa.
To sani baturiya. Ke ma kin zama baturiya. To ba haka nake nufi ba ne. Ni abin da nake nufi ina so ki gane magana ta, ki ji magana ta da kyau, ki ji tsoron Allah. Allah da ya baki bai shawara da ke ba, ya baki. Bai shawara da wani naki ba, ya baki. Da haka ne ki sani cewar ina gaya miki magana ne ki san cewar ita rayuwa dan adam ina da daraja wurin Allah. Wallahi ina da daraja wurin Allah. Da haka ne da i baki ba ya ce ki wani ɗan adam ba ne dan ya ina haya cikin gidanki ba. Sau ki san wannan.
To shikenan yaya na.
Yawa ki kula ta rayuwa hankali tafiya da su, kin ji ko?
Gaskiya ne.
Ki tafi a hankali.
Allah ya ƙara arziki, jiki na yayi sanyi kuma wallahi na ji kayi haka. Allah ya ƙara arziki. Dan duk abin da aka ka Allah aka ka Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk hasarar mutum, duk kufulin mutum, duk zuciyar mutum sai kuma dole ya ƙasa.
To Allah ya miki albarka.
Na gode, na ɗau shawara kuma.
Allah ya miki albarka.
Insha Allah, amin yaya.
Allah ya ga miki.
Da ba asiri
Amin yaya.
Ma kula da kyau.
ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba,
Ke?
gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba,
Wai ke Hadiza, wannan wani irin abu ne haka? Wannan wace irin hamma ce haka?
gidan da ba na tabbas ga zama ba.
Yunwa mana mai gida.
Menene?
Yunwa.
Yunwa? To yaushe muka ci abincin?
Haba mai gida, ai an daɗe baka ganin irin tafiyar da muka yi.
Wannan ita tafiya da muka yi shine har za ta sa ki riƙa cin abinci kama a duro nake zuba? To bari in gaya miki. Kin ga ina zaman zama na fa, ni ba za ki zo ki ɗauko min jangon ba. Ni rayuwa da nake abin ni yin ta nake a lissafe. Ya za a yi yanzu yanzu nan mu ci abinci daga cewa bari in kama ruwa in dawo kuma ki zo ki ce min kina wai yunwa kike ji.
Ni dai kawai mai gida ka nemo min abinci in ci.
Nemo abinci ki ci? Na rantse da Allah ba zan nemo abincin nan ba. Wallahi ba zan nemo abincin nan ba. Ni abin ni in na ci da safe, da safen ma ba na ci da sassafe. Ba irin zaman ƙauye ba ne ba. Da kana da masallaci da asuba zaka dora cikin ka tuwo. Bari nake sai 11 ko 12 in ka ci to ba za ka ci ba sai bayan sallar isha. Haka ake abin ni. Ko ina haka ake a wadace, ko ke duk ko baki a ƙasar nan yanzu baki kowa ta abinci yake ba ne ba. To kai ta samu abinci kana zuwa a cikin ka. Ke baki lissafi ne?
Ci abincin ɗazun nan yanzu ki ce min in ƙara kawo miki? To ba zan kawo ba. Kin tsare da idanu, na ce ba zan kawo abincin ba.
Ai mai gida, yunwa ce ta dame ni. Amma tun da ba za ka kawo ba, to ni na haƙura.
Kar ma ki haƙura mana. Kar ma ki haƙura. In kika ce ba za ki haƙura ba, wallahi sai dai ki koma ƙauye. Sai dai ki koma ƙauye. Amma wannan zaman da ake a binni, wannan zaman da ake a binni, in za ki koye shi ki koye shi. Tunda kin ga su ba noma suke ba, sai dai ka zara a aljihunka ka je ka saya. An gaya miki irin zaman ƙauye ne za ka je ka duka ka noma ka tanadi abincin da za ka ci shekara guda.
Ni dai na haƙura mai gida, mu tafi kawai.
In kin ce ba za ki haƙura ba, wallahi gida za ki koma.
A'a, mu tafi.
Wallahi gida za ki koma.
Na haƙura, mu je.
Kuma bari in gaya miki, ko mun ƙarasa inda za mu sauka. Kin ga yanda ban yarda a zuba min abinci a ɗan wani faranti na ƙarya ba, na je na kawo a leda kika ci, to haka za a riƙa cin shi. Haka za a riƙa cin shi. Yau wannan mulmulan tuwon da yake gani ki ma gane tun daga yanzu da in gari yawa ya bi za a ci. Sai ƙarfe 4 bayan la'asar an yi la'asar sannan a ci biyu. Bayan sallar isha kuma a ci ɗaya.
To mai gida.
Nawa kenan? Ba biyar ba?
Biyar.
To haka za a yi wannan rayuwar.
To.
In kuma ba za ki iya ba ki koma ƙauye.
A'a mai gida, zan iya, mu tafi.
To ai ni abin da sa ki ga ina mita, ni a duniya ba na son in ji ana cewa in riƙa zaro abubuwa.
Mai gida, na daina, mu tafi kawai.
Su ko da yaushe kuɗi kula ake da su, a san abin da ake. Kuma za ki muje muje muje.
Mai gida, birni akwai kuɗi. Birni akwai motoci.
Wannan na ɗauko kaina kuma. Wallahi na ɗauko kaina.
Gidan da bai zam na mallakar wani ba, gidan da kowa bai rufe sirri nai ba.
To don ubanki mota kike zo gani ko me kike zo yi? Ni gidan nan ma da zan je ni ɗan sandan nan nake tunani, wallahi ɗan sandan nan nake tunani. Saboda ba aure ne da shi ba.
Ɗai ba, dama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kuyi duba, gidan
Ke dama! Kin ga
Amma dai na ɗan shigo ne kawai. Na shigo.
kin ga nan ne gidan. Wallahi gidan ya canza. Ha?
To, Allah mai iko.
Hajjaji, ina wuni?
Lafiya kalau.
Kuna lafiya Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Sannan ka hajiya, ina wuni?
Yau sannu ka dai, lafiya lau.
Yawa sannu. Aminiya ta.
Na'am.
Wannan ba Ahmadu ba ne wanda ya zama haya da a gidanki ba?
Ahmadu ko shine Malam Ahmadu.
Haba.
Ni ne mana.
Ai kama bata canza ba. Amadi, Amadi, Amadi mai duniya.
Eh Hajjaju, eh Hajjaju.
Amadi mai duniya.
Hajjaji ga wuta ga yaƙi.
Wayyo Allah na.
Hajjaji mai kama da maza.
Tau. Wayyo Allah, kwarin ne babu. Tau.
Hajjaju, Hajjaji, Hajjaji in dai wajen nema ne to a saurara miki.
Allah sarki. Eh, akwai. A'a, dama babu sama da ni.
Hajiya mai tilin gidaje, Hajiya mai jama'a.
Alquran. Ihu. Nayi.
Ke kike da Hausawa, Hajiya ke kike da Yarbawa, ke kike da Inyamurai, Hajiya ke kike da farar hula, ke kike da 'yan sanda, Hajiya ke kike da mashaya.
Ni ce. Haka. Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Ni ce da 'yan siyasa duka, Alquran, da sojoji da 'yan sanda, ni ta kowa ce.
To Hajiya tare da iyali na nake.
To ya akai? Allahu akbar, sanni yarinya.
Sannu.
Duk daga ƙauyen kuke can?
Na je kawai ta ce dole saboda jin labarin ki ta ce sai ta zo ta ga Hajiya mai gidan haya.
Kun zo zumunci kenan. An zo zumunci kenan. Kai, amma da ina da kai akwai zumunci.
Wallahi gaskiya kana da zumunci.
A eh to gaskiya.
Gaskiya ka yi ƙoƙari.
Ai an yi zaman arziki da shi.
Wallahi to zumuncin dai Hajiya kin san shi abu ba dai zumuncin na zo ba, alfarma na zo nema.
Alfarma? To, gaskiya. Ina jin ka. Ai rayuwa haka take dama.
Eh gaskiya.
Ya akai, ya akai?
To Hajiya kin san dai irin zaman da aka yi a baya.
Eh.
An yi zama na mutunci kuma mu abin da aka yi mana mun gode wa Allah.
Ƙwarai.
To a garin nan in ma mun san wani waje ba ya kamar nan ba.
Daga garin naku?
To Hajiya inda ka ji daɗi Hajiya
Nan ne gari.
Ai nan ne gari, nan ne gari.
ai nan ne gari. To sanin nan ɗin shi yasa ko a can mai ɗakin na ta matsa cewar gidan dai wannan hajiyar da kake ta bani labarin ta. To da Allah in dai mun je binni a yi ƙoƙari a je mu sauka a gida.
Allah sarki.
To shine muka zo neman ɗakin haya.
Kuma gaskiya inda ka sani ya fi daɗin zama. Inda ka saba da shi.
Allah sarki. To kuma an inji Bature ya ce an yi latti. Yi latti, an makara.
Hajiya, a taimaka.
A'a yarinya, ba taimako ba ne. Ba dangin iya bani ba, ba zan ce in taimaka. Abu ne na neman kuɗi. Na cika gidan nan da 'yan haya gaba ɗaya. Babu guri, babu komai. In ji Bature ya ce ba space. Eh, ba guri.
Aminiya ta.
Na'am.
Duk wanda ka fara zama da shi to shine abokin zama. To yanzu ki taimaka dan Allah dan Annabi duk yanda zaki yi. Ki dan sama musu ɗakin da za su zauna a nan idan ma babu ɗaki a ciki. Wannan ɗakin na soro na zaure ki ba su shi mana.
Wallahi mu ko a nan ma zauna.
Haba Aminiya ta.
To, kin riƙe ni da jijiyar wuya, haka zan kallafe in a ƙasa, babu komai.
Amma akwai 'yar matsala ɗaya ko kuma in ce wata doka ɗaya.
To.
Kai ga ne ba je ba ka ga canji a gidan nan.
Eh, ina zuwa ma nake gaya mai ɗaki.
Yawwa, ba inda ban simince shi ba, ba irin da ba. Da duk turɓaya ce a cikin gidan. Tsakar gida na siminti ne gaba ɗaya. Na kashe kuɗi, na kashe dukiya a gyaran cikin gidan nan.
Arziki ya zo.
Eh, na kori wa'ancan na yi sabon zubi. To kai kuma Allah ya da kai yanzu da iyalinka ma. To ka gani ba zan ƙi karɓar ka ba, amma magana ɗaya na ƙara kuɗin haya. Ba irin da ba ce.
Hajiya akwai kuɗi.
Da akwai kuɗi?
A gashi ma kin ji.
Yaya?
Akwai kuɗi Hajiya.
To ko akwai kuɗi ma ai ma ji kuma nawa aka ƙara ko?
A'a, wannan kuma ai in dai da akwai kuɗi. In gani yadda kuke da shi tukunna sannan in muku bayani di abin da za a kun tabbatar mun akwai kuɗi.
Eh, akwai kuɗi amma dai hajiya.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar
15,000 na gani.
Wallahi ni na san nauyin da nake ji yanda ke san mota ce ta buge ni.
mutuwa ba.
Da ƙyar na iya zaro kuɗin nan.
Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba.
Ai kin san su kuɗi suna da daraja.
Kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca.
Ai shi.
Ai ko da kai wancan zaman kai ka san cewa duk ɗaki ɗaya naira 15,000 ake biya na. Kuma na ce maka na yi gyara a cikin gidana. Ko ina leleye yake da siminti. Babu turɓaya ƙasa babu. Ga wutar lantarki an saka a gidan wanda da ko wutar lantarki babu a gidan nan. Har ruwan famfo na saka a cikin gidan. Kuɗi fa na kashe na gyara gidan fa.
To yanzu dai hajiya abin da za a yi ai haƙuri mana. Kin san abubuwan.
Hajiya ki taimaka mana.
Babu zancen taimako. A ni taimaka ni zuwa ne nace da masu siminti ku taimaka kuma siminti in zuba a gidana. Kuɗi na zuba na siya. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce. In kin roƙan mai amma.
A'a, Aminiya.
Dan sai kin roƙa ma zan yi ta.
Aminiya, ai ni kin sani ba roƙa ki nake abu ba. Shawara nake baki.
To.
Bawan Allah nan kun yi zama da shi. Kuma ina ganin kamar ba ku samu matsala da shi ba.
Ba ma a samu ba.
Yawwa, to yanzu kuma Allah ya mai arziki ya zo da matarsa, ai ya ci arzikin aure. Aminiyata.
To,
Yanzu abin da nake so da ke kina ji? Ki ɗan ɗaga mishi ƙafa.
A'a, ba daga kafa. Kawai dai abin da zan yi taimako shine ka ba da 20,000.
Hajiya a taimaka mana don
20,000.
A ki daina roƙo na hajiya, ni ma ban je na ce masu ƙasa ko masu siminti su taimaka min ba.
girman Allah.
awe yanzu
Biyan kuɗi na yi.
Aminiyata.
maimakon 25,000 yanzu in ba da 20,000.
Ai shine zan maka bayani cewa a yanzu duk wanda zai biya kuɗin ɗaki naira 25,000 ne duk mutum ɗaya. Mutum ɗaki ɗaya, ɗaki biyu 50,000.
25,000 Aminiyata.
Kin gani amma ne mai kara na ce masa ya ba 20,000.
Aminiya.
Na fa rage 5,000 a haka.
To shi kenan yanzu kin ga ki ɗaga mai ƙafa ta 5,000 ki riƙe wannan ɗin idan Allah ya baka kana nan a zo.
A'a. Bashi?
A ɗan ɗaga ƙafa ne.
A'a, ba bashi ba ne da na a'a
Kai, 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 kai.
Aminiya ta ɗan ɗaga ƙafa ne.
A'a, kai, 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 a'a.
akwai
A'a, kai, haba.
aiki gobe gobe nan da na fara.
Kin gani?
Ni da kaina ma zan kawo.
Tunda dai yana namiji kamar wannan in ya zo in bai nemi sana'a ba me zai yi ga mata?
To
Kai.
kuma wannan su kansu wannan kuɗin wallahi hajiya ita ta zaro kuɗin nan ta kawo su.
Yaya auren?
Na rantse da Allah duk garin nan na rantse da Allah ba zan taɓa yadda ba wallahi tallahi. Ba zan yadda ba a 15,000 ka zauna da yanzu ka zauna wallahi ba zan yadda. Wallahi naira ɗaya ba ɗaga min ƙafa ba. Ni zan dinga ɗaga mutum ƙafa?
Aminiya.
Ni ce shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka gaba ɗaya ko?
Aminiya ta. Aminiya ta tsaya dan
A ga shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka. Duk wanda ya zo da Allah da su ɗaga min ƙafa.
dan Allah ki dan Allah ki tsaya.
To na ɗaga ƙafa.
Dan Allah Aminiya ta ke tsaya.
To a shi shikenan mun gode Allah saka da alheri.
A
Dan Allah ki tsaya.
Dama ta yi kai ai wanda ya
na ma yau da hankali ne.
Dan Allah.
gaji arziki hajiya kina ji ai ta daga mana kafar in an samu kuɗin nan Allah suya da za a baki.
Eh. To shikenan, to shi yawwa Aminiya ta ni haka nake son ki.
Eh, za a bayar wallahi.
Yanzu da kika yi dariya ma sai dariya ta so ta kama ni.
Hajiya an gode Allah saka da alheri.
Amma dai
Da sharaɗi sati 2 zuwa 3 ya bani 5,000 ɗina.
a zan baki a to
Zai baki. Zai baki.
Ke ce shaida.
Imana zai baki.
Ke ce shaida matarsa.
Eh.
da Allah hajiya.
Za mu tafi.
A to da Allah ina da wata buƙata.
Mu yanzu unguwa za mu.
To ina jin ka.
Ina da wata buƙata.
To.
Wallahi kuɗin nan su kenan ɗauka na bayar. Kuma gashi a yunwace muka zo.
Dakata. Kar ka ce kuma ta baka wani abu.
Ban shi in miƙa mai yanzu kuɗin gaba ɗaya koma garin su.
A'a da a.
Yo ya kawo min wargi?
Yo na je na cewa su kenan.
Yanzu ku samu ku shiga ciki.
Mu za mu je unguwa ne.
Ku jira mu. Zan fita unguwa. Idan na zo zan cire kayan da ke cikin ɗakin da zan baku. Tunda na zuba kaya sai ku shiga ciki.
To shikenan.
A lura a tsafta ke kuma.
Yanzu
Ladabi da biyayya a wajena. Idan baya nan kamar ni ce mijin.
na
Za ki min ladabi da biyayya. Yawwa. A'a magana gaskiya ce.
Aminiya ta, Aminiya ta.
Mu je.
To.
to yanzu
Ku shiga ku jira ni me kake so ka faɗa?
a wallahi a yunwace muke wallahi.
Januna januna dilko dilkera.
Da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da
Nuna ja nuna janu na randa.
Allah ya kamu.
Ni mai gida ma sai ta bani mamaki yadda kake. Kana da kirki. Kaga dandanan sai ta sauko.
Wace ce mai kirkin wannan matar?
Hajiya ki.
Ke duk abin da muka yi, ke kwakwalwarki a ina take? Ke baki da lura ne, baki gane yadda abubuwa suke gudana? To bari in gaya miki, wannan matar da kike gani yadda yake san tsohuwar hais haka take. Kin san dai tsohuwar hais, wannan ya hau ta sauke wannan ta ɗau wannan. Sannan kar ki ɗauka daga nan zuwa ɗan wani tafiya zaki je cikin jin daɗin rai. Ranki duk in yayi dubu ranki sai ya ɓaci. Ba dai Allah ya kamu ba, kawai dai Allah ya raba mu da ita lafiya. Kuma ba wai ta gaya miki cewa in ba na nan ki mata biyayya ba, ki san irin biyayyar da zaki. Ki san irin biyayyar da zaki.
To.
Dan irin wannan hajiyoyin na binni ni tsoron su nake. Tsoron su nake. Yawwa, tsoron su nake. Yanzu nan sai ka zo da yarinya, ba komai ka zo da shi ba. Ita ma ba komai ta zo da shi ba, yanzu sai ka ji kai kana nan solo biyo an ce za a yi umara da yarinya. A ce za a yi umara, kai kana nan a zaune, ko ka an ce za mu Dubai siyo sarka, za mu Dubai siyo sarka.
Ai tare za mu tafi umarar da kai.
Allah kaɗai san abin ni na gaya miki, wallahi na gaya miki, ki kula. Yawwa. Gida. Ya dai canza gidan. Allah sa da kuɗin halaka gidan. Gidan dai yayi kyau wallahi. Ko da wani kuɗi aka gyara gidan, Allah masani.